الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To cikin yardar Allah, kamar yadda ake cewa zara ba za ta bar dami ba, azumi guda 30 ko 29 da muke fatan za mu yi, to gashi kamar wasa kuma san za mu iya cewa mun ɗebe kashe guda daga cikin kashe uku na wannan ibada. Abu ne kamar yadda aka riga aka sani, ana albishirin zuwansa, ana gashi nan gashi nan, to kuma Allah ya kawo shi. Aka fara tun ana ɗaya, biyu, to tafi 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 10. Alhamdulillah, mu ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana wannan baiwa, ya mana wannan ni'ima, ya sada mu da wannan alkhairi na ibada mai girma, wato ibadar azumi, kankarar zunubi, gafara, rahama, yantuwa, ƙofofin aljanna maftuhan, a sunan a buɗe mala, wanda ƙofofin aljanna kuma makhluqan, su kuma suna nan duk gaba ɗaya a kulle har zuwa wannan lokaci. Haka shaidanu da suke cikin mari. To babu abin da za mu ci da Allah ɗin sai godiya, musamman wanda Allah ya ba wa dama ya tsaya ya amfani waɗannan kwanaki guda 10. To babu abin da zai sai ya gode wa Allah da irin wannan baiwa da wannan ni'ima. Wanda kuma ya gaza ya kasa, an faɗa, an ja hankali, an yi nasihar, an ka ayoyi, an kawo hadisa, amma duk da haka ya tutsu, ya ƙi, bai karɓa ba, bai yadda ba. To wannan wala yalu wannan inda nafsa, ba zai zargi kowa ba sai dai zargi kansa, ruwansa. Domin me? Wannan ba zai dadara Allah da komai ba, wannan ba zai cutar da ma'aikin Allah da komai ba. Haka masu yi maka nasiha da jan hankalinka game da wannan sha'anin ba za su cutu da komai ba. Da haka ina mana nasiha tun daga kaina da sauran masu wato saurare da kuma kasance a cikin wannan ibada, matsoraci Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullum muna maimaita ayar da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya kira mu'minai ce ya wajabta mana wannan azumi kamar yadda ya wajabta waɗanda suka gabace mu, kuma masu tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin fata, wannan shine abin nema. To kullai ta nasiha wadda ta shafi tsoron Allah babban nasiha ce. Kiranka ake ka samu gyara, kiranka ake ka samu rabo, kiranka ake ka samu alkhairi. Idan ka samu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, za ka ga komai ne maka sauƙi, za ka samu nutsuwa, za ka samu kwanciyar hankali. Falalar duk da ake nema da alherin da ake nema da buɗin da ake nema, insha Allah ta'ala, to ka kama hanyar samun wannan alkhairi. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, haka Allah ya ce. Idan kuka ji tsoron sa, saboda haka duk sai ya dinga rabe muku tsakanin ƙarya da gaskiya. To dama wannan abu ne mai girman gaske, nema ce gagaruma da zaka gane tsakanin ƙarya da gaskiya. To inda kaga za a fandare, saboda haka babu kai babu wannan layin, domin ka san layin hasara ne. To kaga ba za ka yadda ka biye ma abin da za ka cuci kanka, ka cutar da ahalinka, ka cutar da zamantakewarka, ka cutar da ibadarka, ka cutar da rayuwarka baki ɗaya. Wannan ba zai zamanto abin burgiya ba ko ba abin nema ba ne. To yana da kyau mutum ya kalli waɗannan kwanaki guda 10 da suka gabata domin yi wa kansa da kansa hisabi. Allah yana faɗin ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Allah ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, lallai rai ta yi dubi ta gani me ta aikata, me ta yi saboda gobe. Lahira sai mun tafi, lahira sai mun je, dole za a kai mu, don haka za mu koma wajen mahaliccinmu. Nan ba wurin zaman mu ba ne, nan ba gidajen mu ba ne, mun dai zo ci rani, ba kunta muke yi, kuma akwai lokaci da kowa zai tattara nasa ya nasa. Saboda haka da sanka da baka so, da amincewarka da ƙin amincewarka, to lallai babu makawa, kowa sai ya tafi, kowa sai an kai shi.
To ayyukan da kake ɗin nan, rai ta tsaya ta kalla ta duba ta gani me ta yi saboda waccan alkiyama ɗin, wancan gidan da zaka koma, yaya me labarin guzurinka, me ka tanada, me ka shirya. Guzurin nan shine guzurin abin da aka faɗa ma dan ka ji tsoron Allah. Wannan tsoron Allah shine gagarumin guzurin da zaka tattara ka haɗa, saboda haka tafi kuma zaka je lami lafiya. Kuma zuwan kan Allah yadda za a yi murna da zuwanka, saboda me? Ka tattara alheri, ka tafi da alheri, ka yi guzuri, ka yi tsaraba, to lafiya lau, baka da matsalar komai. Wajibi ne rai ta dube ta gani mai ta aikata saboda gobe. Allah ya ce lallai ku ji tsoron Allah. Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Kar ku zama kallazina nasullah, kamar waɗanda suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, da aka yi mantar da su kawunansu. Irin waɗannan ula'ika humul fasiqun, su ne fasikai. To wannan barna ba abin nema bace, kuma ba a yin ta ko ba a santa. Allah ya hani da yin alfasha, domin la ya'muru bil fahsha. Allah baya umarni da aikata barna, yin alfasha, yawo da alfasha. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladhina amanu, waɗanda kullum burinsu shine su dinga yaɗa barna da alfasha a tsakanin muminai. To waɗannan lallai suna da azaba ta wulakanci. Mutum a hirɗansa da ya zo ya dinga yaɗa barna. To farko yana da kyau mutum ya duba ya gani yaya ibadar azumin nasa, yaya nasihar da aka yi masa, yayin da aka faro cikin waɗannan lokuta kashi guda na cikin ukun nan, yaya ibadar ta yi kyau, ka tsaya ka yi yanda ya kamata, kai ma ka sani. Hasibu anfusakum, ku yi wa kanku hisabi qabla an tuhasabu, kafin sanda za a zo a yi muku. To kai ma da kanka ka auna, kai lissafi, ka duba ka gani me da me da me da me kai, ya ingancin azumin, ya kyan azumin, ya taka tsantsan ɗin da kai, me ka kiyaye. Saboda haka sai ka duba wannan, yaya abubuwan da ake buƙata da ake so a cikin azumi, mutum mai azumi saboda haka ya yi so, kama daga karatun Alkur'ani, wanda wata ne na Alkur'ani. Nasihan nan ta gabata, malamai suna ta yi. Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ai wannan wata na Ramadan shine wanda aka saukar da Alkur'ani a ciki. Lalle akwai shari'a tare da wannan Alkur'ani, shari'a ce ga mutane, hujjoji ne mabayyana. Saboda haka kuma abu ne wanda yake zai rabe maka tsakanin ƙarya da gaskiya. To wanda ya samu kansa, faman shahida minkum ash-shahra, Allah ce fa laysunhu, duk wanda ya samu kansa a cikin watan, to lalle yayi ƙoƙari ya ga cewa yayi azumi, in dai ba rashin lafiya ko kuma tafiya ta kama mutum ba, to lalle ne zai yi wannan azumin. To Alƙur'anin ka ba shi damarsa, ka kula, ka karanta, ka yi kamar yadda ake da buƙata ɗin nan, ko ba kai ba, sai ka sa ayar tambaya, za ka gano wa kanka da kanka, ba sai wani ya taimaka maka ba. Dama soja malamin kansa, kai kake da damar ka, ta ina za ka kutsa, ta ina za ka fita. Maganar sallah, qiyamul laili ko qiyamul Ramadan ko tarawih ko asham ko wuturi, duk wannan sunanta ne. Ka halarta ko sau nawa kai, kana iya yi, ba kai ba, kuma ba za ka yi ba dai har yanzu. A'a, tsaya ka lissafa, ka tuno irin alherin da aka faɗa game da wannan tsayuwar sallar. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ay ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayuwar qiyamul laili ko qiyamul Ramadan ko tarawih ko asham, ai za a gafarta masa zanubansa matuƙar yayi tsayuwar nan yana mai imani kuma yana mai neman lada a wajen Allah. To yaya? Sai ka auna, sai ka lissafa, ka gani. Abu na gaba, ana ta maganar a halarci wurare na karatuttuka, domin hidimar da ake ma Alƙur'ani lokaci ne kuma wanda ake samun gyaruwar zukata, musamman zuciyar da ta yi tsatsa. Yaya, sau nawa ka samu ka halarta, kana zuwa, ba ka zuwa? Ayat tambaya. Sannan sai ka tsallaka, sai ka duba kyauta ko sadaka ko ciyar da masu azumi. Yaya wannan infaƙin? Ka iya ba da ruwan da wani zai sha? Ka iya ba da wani dabino ƙwaya ɗaya ko rabin dabino da wani zai iya ci? Ka iya ba wani lomato da zai amfani da ita? Ka iya duka wannan lissafin, kai ta lissafowa ka gani.
Ta ina ka kyautata, ta ina ka taimaki wani wanda yake azumi, ko a'a sai zinde, sai maganganu, sai waɗanda idan suka yi da yawa kai suka, waɗanda suka yi kaɗan su ma ba za ka ba su ba, kai kuma ka gagara yi, sai ka sa aya tambaya a nan ka duba ka gani. Sauran alherin da suke tattare da wannan lokaci na zumunci, na sakin fuska, na kyautatawa, na zama da mutane lafiya, na maganar haƙuri, na maganar a kiyaye sassun maganganu, ashar ne, maganar ihu, maganar wauta, jahilci, maganar duk gasu nan abubuwa marasa kyau wanda ake son ka tattare ka yi watsi da su. To ka auna, ka duba, ka lissafa, yaya lissafin ya kai maka ko kuwa an samu gibi a ciki. Wannan wajibi ne a kanmu. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi, ba kan mu farau ba, ba kuma kan mu za kare ba. Kuma wannan hisabin dama ce mai girma da za ta taimaki mutum domin me ya ƙara samun damar da zai kusanci Allah. Saboda idan kana ta tafiya kana bulayi kawai shi kenan sakakakakakak, baka auna, baka dubawa, baka lissafi, to baka san da ka dosa kuma baka san da zaka je ba. Wannan abin zai taimaka maka sosai, saboda me in kayi nesa da ibada to ka dawo da baya, ka zo ka yi ibadar. In ka gagara yi saboda haka yanzu ka yi, a'a kayin to sai baka dama kuma yanzu sai ka sake jajircewa, ka sake yin himma, ka sake yin ƙoƙari, ka sake kokartawa wajen tsaya kaga kayi ibadar kamar yadda ake buƙatar son ai. Amma ba ka ba, wallahi haka kawai rayuwar za ta zo ta kare maka, kai baka san da ka fito ba, kawai sai dai fatanka azumin ma dai ya kare, kai sallah ta zo, ko kuma badalarka, ko kuma wata fitintunu, wasu fitintunu, ko wani shirme na fajirci da fasikanci. Saboda haka mutum ya dinga ganin cewa ai bari abin nan. Da yawa yawa akwai waɗanda duk nasihohin nan da ake ta yi musu, idan kana shiga kafafen sada zumuntan nan sai ga cewa su musamman ne ba. Shi yasa nake cewa rashin rabo ne duk mutumin da za a gaya masa Allah, a gaya masa manzon Allah, a gaya masa Alƙur'ani, a gaya masa addinin Allah, a gaya masa ga abin da zai yi runguma ya zauna lafiya, amma har yanzu ya dinga ganin shi yana da damar sa, bari ya keta watan, bari ya faɗa abin da ya ga dama, bari ya abin da ya ga dama, ko kuma a'a tanadinsa ya dinga cewa in aka sha ruwa ya yi ɓarna, ya yi lalata, ya yi shakiyanci. Allah sarki, wannan shi ne abin tausayi, wanda duk ba zai tattara kansa, ya mutunta kansa, ya tsara kansa, ya kiyaye kansa ba. A'a, wallahi kai ne abin tausayi. Kar ka ɗauka cewar kana ƙwarar wasu mutane ne. Eh, zama da kai haɗari ne, saboda duk wanda ya biya mabarnaci irin wannan ya shiga uku. Ballantana har ka aminta ko ka yadda ko ka taya mutum yin irin wannan, domin Allah baya son zama da mutanen da suke mabarnata ne. Kauce musu, ka ba su wuri, saboda me? Gudun in ba haka ba, innaka idan mithluhum, kai ma sai ka tashi kuɗin gora kai da su, ba na bambanci. Saboda kana taya su barna, kana taya su liking, kana taya su comment, kana taya su kalla. Saboda haka su kuma dama abin da suke nema kenan, su ce za su yi trending, ai suna neman comment, ai suna son a ba su kulawa. To amma ba ka kula su ba, kai harkar gabanka, kai abin da zai fushe ka, kai abin da zai amfane ka. Yi ƙoƙari bayan ka auna, ka lissafa, ka ga abin da ya gudana na goman da ta riga ta gabata, to me ka shirya goman tsakiya kuma? Alhamdulillah, sai kai sa'a, lissafin ka yayi kyau. Duk kiraye-kirayen da nasihohin da maganganun duk da aka yi, Allah ya taimake ka. Kai baka bauɗe ba, kai baka yi sakarcin ba, ka tsaya ka bi duk abin da ake so. To yanzu kuma sai kuma effort ɗinka sai ya sake nan kuwa, ka sake dagewa, ka sake sabuwar ɗamara, saboda tsakiyar ita ma musamman ce, kuma ita ce za ta ƙara maka ƙarfin gwiwar tunkarar goman ƙarshe kuma, wanda kun ga ita wannan goman ta yin sallama ce. Wannan yanzu aka zo tsaka da gudanar da aikin. Kar ka ɗauka yanzu baya za ka yi, a'a, ai na gaba ya yi gaba, aka ce na baya sai labari. Sannan ita giwa in ta yi gaba ba ta waiwai saboda ƙasaita, saboda isa.
To kai ma yanda kai gaban nan kar ka da baya, kar a kana raguwa. Kai wanda kai abin arziki kenan. Amma wanda ya kasa dama abin arzikin, to yanzu kai ma ga dama ta samu. Yanzu Allah ya taimake ka, abin ba karewa ba. Sannan kuma nasihar gashi ana ƙara maimaita maka, ana kuma ƙara jan hankalinka, ka tsoraci Allah, ka zo ka yi abin da ya cancanta. In dai ka yi sa'a Allah ya karɓa, to alhamdulillah. Waɗanda suka yi gaban sai su jira ka, amma ba su jira ka ba sai Allah ya sa sai ka yi saurin da za ka je sai ka riske su. Alhamdulillah, abin nema ya samu. Amma ka tattara ka ƙi, ana ta faɗa kana ganin kamar wasa, wallahi ƙarewa sai ya ƙare. Waɗannan kwanakin da suka tafi ɗin, duk da farko gani kake sun maka nisa, yaushe har za a ce an kai 10, to an kai. Lissafin naka dai gashi, abin da baka yi tsammanin ba gashi ya zo, abin da kake ganin kamar da nisa ko kuma yana da yawa ko kuma akwai wahala, to yanzu gashi har an cinye 10. To yanda aka cinye wannan 10 inda ranka da lafiyarka, to sauran ma kuma za ka ga zero, saboda haka babu. Da haka ɗauko alƙur'aninka, ka yi ma'abocin nesa da alƙur'ani, mai gudun karatun tafsiri, mai gudun tsayuwar sallah, mai gudun taimako da agaji da tallafi, mai gudun ciyar da masu azumi, mai gudun ya taimaki bayan Allah, mai gudun kamewa da kiyayewa. Saboda haka lokacin da sauran, ka zo ka yi ɗamara, ka zo ka yi shiri, ka yi ma ka dage yadda masu dagiyar suka daddage suka yi abin da suka yi, to kai ma rabon yana nan tare da kai. Don haka tunda da saura, to in Allah ya yarda kai ma za ka amfana. Mu sani Allah yana faɗa mana, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda dai ya aikata abin arziki, abin kirki, ya aikin ƙwarai, namiji ne ko mace, saboda duk gaba ɗaya ibada ta mace gaba ɗaya, mazan mu da matan mu, alhali kuma ya an aikata hakan mutum fa huwa mu'min, yana mu'mini. Allah ya ce wannan lanajziyannahum man amila salihan min dhakarin aw unsa fa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa da daɗin rayuwa, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta zama lafiya, rayuwa ta alheri, rayuwa ta albarka. Wannan shi ake nema dama. Don haka daɗi za ka ji saboda me? Saboda ka tsaya kayan aikin arziki, kayan aikin kirki, kana mumini. Don ne ka yarda da wannan, to alhamdulillah. Wala nuhiyannahu hayatan tayyiba. Sannan wala najziyannahum, Allah ya ce za mu yi musu sakayya bi ahsan ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka aikata. Kayi abin kirki, kayi abu mai kyau, to yanzu za a zo a wannan, wato ka samu sakamako ninki ba ninki, sakamako mai daɗi, sakamako na alkhairi da mafi kyawun abin da ka aikata. To me fi wannan daɗi? Kun ga alherin da ake nema ya samu. Rayuwar duniya ce maka daɗi, rayuwar lahira ce maka daɗi. Kar ka ɗauki duniya wuri ne kawai na ka zo ka zo don sharholiya. A'a, afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Allah ce kuna tsammanin mun halicce ku saboda wasa ne? Kuma shin ba ku san cewar za a mai da ku wajen Allah ba ne? To za a mai da mu wajen Allah. Wattaqu yawman turja'una ila fihi ila Allah. Lalle ku ji tsoron ranar nan da za a mai da ku a cikin ta wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan haka yake, duk za mu koma din. Da haka man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda dai ya aikata daidai da ƙwayar komayya na alkhairi, saboda haka zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, haka kuma wanda ya aikata daidai da ƙwayar komayya na sharri, to shi ma kuma zai je, saboda haka abin yana nan kuma zai gani. Wannan aikin ka ne, kayan ka ne, ba wani ne ya kakaba maka ba, ba cusa maka akai ba. Da haka abin da kai shi Allah zai baka. Wala yazlimu rabbika ahada, ai Ubangijinka baya zalunta mutum da komai, ba wani zalunci da Allah yake yi. Dan haka kayanka kayanka, yanda kai haka zaka tarar ruwanka. Da haka to shi yasa din mutum ya tsaya ya duba din alherin nan naka ne, jin daɗin nan naka ne. Ka dinga kwatantawa da rayuwa irin ta duniya. Idan ka samu wanda zai taimake ka ko kuma wanda ka tsaya ka taimaka sannan ya kyautata maka sakamako, to za ka ga cewar ai ba ƙaramin abu ba ne. To don haka waɗannan abubuwa na karatun Alƙur'ani, na tsayuwa da ake yi, na kyauta ko sadaka ko alkhairi, To duka wannan abu ne da ake bukatarsa, kuma suna daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya lissafa, ya ce tijaratan lan tabur, kasuwanci ne wanda babu tasgaro a cikin, ma'ana ba a yin hasara, ba a faɗuwa. Da haka mu runguma, mu ci gaba da aiki wa aikin kirki, mu ci gaba da dagewa wajen taimakon bayan Allah, wajen tsayuwa mu tsaya mai sallah, mu karanta alqur'ani, mu taimaki bayan Allah, mu yi taka tsantsan kuma wajen dukkanin ayyukan da muke. Ka riɓanya, kalli baya, kalli abin da kai ɗin, kai ma abocin yin kenan, kai gangariyar kenan, wanda za ka auna haka tun da aka fara, kai ba kai fashin tsayuwar sallar ba. A an akwai larura, wannan dama ita larura tana ɗauke ko ma menene insha Allah. To duk kai awo, kai lissafi, kai dubi, kai nazari, to daga nan kuma shi kenan ga dama ta samu. Saboda haka abin da ya kubuce maka, yi ƙoƙari yanzu ka samu ka cike gibinsa, wanda kuma Allah ya taimake ka ka cika, saboda haka ka ƙara dagewa, wanda kuma kai ka riga ka kasa, to saboda haka kai ka lalle ka wanda yake baka da ƙoƙari, baka da himma, kuma duk abin da aka faɗa ɗin nan shi ne kiyaye ba, bai taka tsantsan ba. To saboda haka wannan lalle muna jan hankali a ji tsoron Allah, mutum ya kiyaye, ya yi wa kansa linzami, ya yi wa kansa au, ya yi wa kansa dubi. Da haka sai mutum ya auna sai ya gani. Matsar kake saka ta mu. Wa tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Duk wanda ya tsarkake to kansa ya tsarkake. Domin mai ƙarshe dai wa ilallahi masir, makoma wata na nan wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka manya-manyan bayan Allah duk suna aunawa, suna dubawa. Wato shi haƙƙi ne akan ma'abocin hankali ya aikata abubuwan da za su tsirar da shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sannan ya tsaya ya yi wani kansa wannan ya saba. Lokaci zuwa lokaci ka dinga keɓantuwa, kana tsayawa ka auna ka gani, to tsakanin ‘yan uwanka da sauran al'umma me ka tsinana, me ka yi, ka amfane su ko kuwa a zalunta su ma kai. Duk wanda yana daga cikin wannan alkhairin, inda ya kama ka yi godiya ga Allah sai ka gode wa Allah, inda ya zama da cewa ka gaza kai sauri sai ka tubar wa Allah, sai ka ce Allah na tuba, Allah ka yafe mu. To haka ake so dama masu laifuka to gaggauta samun tuba, dandanan su nuna wa Allah gazawarsu da gajiyawarsu da rashin yin daidansu. To saboda haka irin waɗannan to Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan tubansu. Kullum alkayyisu man dana nafsahu amila lima ba'da al-maut. Mai hankali shine yake tsayawa ya duba abin da ya aikata ɗin nan, sannan kuma ya aiki a bayan mutuwarsa. Lallai mu ji tsoron Allah ɗin hakikanin jin tsoronsa, kamar yadda ya kira mu cewa ɗin mu tsorace shi, kada mu fifita rayuwar duniya akan ta lahira, wa athar al-hayatid duniya. A'a, kar mu kasance kullum mu dinga roƙon Allah tsari na uzu billahi min shururi anfusina, mu dinga neman tsaron Allah daga sharrance sharrancen kawunan mu, kada kuma Allah ya bar mu da kanmu, kada ya zama da cewa kuma mu zame santsi ya kwashe mu, kada ya zama da cewar abin da ba a so ɗin nan mu ci gaba da aikatawa. A'a, ne ƙoƙari mu samu kanmu cikin masu nutsuwa lokacin da idan aka zo za a karɓi ran nan, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, sai dai mu ji ana kira ke ran nan natsatsiyar ran nan, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Saboda haka ki koma wajen ubangijinki kina samun cikakkiyar yadda. Fadkhuli fi ibadi, na ce ki shiga cikin bayina, wa dkhuli jannati. Dan haka wannan ran da ta tsaya ta yi abin da ya kamata a ce shikenan shiga aljanna. Alherin da aka nema maka da wanda Allah ya taimake ka tsaya ka ɗauka, to kaga duka abin ne ma ya samu dai ƙarshen tuka tuka tik, ƙarshen magana ɗayan biyu, ko wuta ko aljanna. To sai kai dace da samun aljannan nan. Ai alhamdulillah, kun ga sai farin ciki, sai murna, sai jin daɗi. Allah ya datar da mu, Allah ya sa muna da rabon, kuma Ubangiji ya sanya mu cikin yantattun bayansa da waɗanda zai gafara da rahama. Ya Allah karɓa mana ibadunmu, addu'o'inmu da sauran ayyukanmu da tsayuwar daren da sauransu. Allah wanda ya nesa ka taimake shi wajen ya dawo ya saito, wanda yake kan saiti Allah ka ƙara taimakonsa wajen tsayuwa sosai domin ya amfani wannan lokaci. Allah ka yi rayuwar mu albarka, ka saka ma dukkanin waɗanda suke hidima ta kowace irin fuska ga bayanka da addininka. Allah ka karɓa mana baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.